Mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, mu riƙe imaninmu da kyau, sannan mu roki Allah. ‘Yan uwa, mu musulmin Najeriya mun jefa mun cafe. Allah ya mana yaƙi, mu gode wa Allah. Muna ganin fayafayai da yake yawo a cikin social media, ko ba a gani? Ana gani. Ashe arnan Najeriya sun shirya tuggu da sharri da bala'i. Sai bayan zaɓen nan sai Allah ya tona musu asiri. Allah mun gode maka. Allah abun godiya. Wallahi ina gaba ni kaɗai na ga bidiyoyi da suke ta yawo ba, wanda arnan Najeriya sun shirya sai sun kassara musulmin Najeriya. Yanzu su za su gwada ƙarfinsu kuma za su ƙwace mulki. Kuma mulkin da za su yi na Kiristanci za a yi. Saboda zaɓen da ya wuce zaɓe ne da aka yi tsakanin musulmi da Kirista wallahi. Saboda Kiristoci sun tare waje ɗaya kuma sun zata Allah bai san abin da suke yi ba. Allah yana tare da musulmi. Da Allah ya tashi sai ya dammara su da ƙasa, sai ya zamana ba su zo na ɗaya ba, ba su zo na biyu ba, a na uku ma da ƙyar suka sha. Saboda Allah ya ceci musulmin Najeriya, wallahi mu gode wa Allah. Wa kafa Allahu al-mu'mina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya isan wa musulmi yaƙin da aka shirya a kansu. Allah shine qawi, mai ƙarfi, aziz, mabuwayi, ya gagari kowa. Saboda annan Najeriya sai ku yi haƙuri, mu muna da Allah. Ku kuma ba ku da Allah, tunda abin bautan ku gunki ne, cross ne. Ya za ka ɗauki wanda Allah ya halitta ka bautata masa, wanda ya riƙe Allah yake bautata masa, ai ba za ka haɗa kanka da shi ba. Da haka mun gode wa Allah. Duk waɗanda suka tsaya takarar nan buƙatar mu musulmi ya kai gaci, kuma ya kai. Babban fatanmu shine musulmi ya kama, musulmi ya kama, kuma ma wani ɗoriya musulmi ne shugaban ƙasa, mataimakinsa musulmi ne. Kaga mun karya ƙadarin arnan Najeriya. Yau muka ga dama za mu yi mulki ko ba arni a Najeriya. Domin yanzu ƙarfinsu sun bayyana mana ƙarfinsu. Arnan Najeriya sun tara ƙuri'unsu waje ɗaya, amma su ne na uku. Ƙuri'un musulmi ya kasu gida uku. Don Allah idan muka haɗe ƙuri'unmu waje ɗaya akwai labarin Kirista? Babu. Idan kaga sai mun ga dama za mu yi mulki da arni, sai mu tausaya mu ja shi mu ce zo kai matan da ɗan ƙasa ne. Amma wallahi musulman Najeriya muka ga dama daga yau, wallahi ko mataimaki ba za mu sake ba arne ba. Wannan ya nuna muna da yawa kuma arna yanzu sun yadda. Da haka mu gode wa Allah. An shirya mana mugunta ba mu sani ba. In ba mugunta ba za ka ji duk jihohi akwai jihohin da ba ka zaton ma za a yi wannan, amma an yi. Yanzu a ce wata sabuwar fati ta je ta ci Nasarawa, ta lashe lafiya lau. A ce Filato wata fati ce ta lashe. Fatin nan kuma ba na musulmi ba ne, saboda an je coci-coci an tallata cewa ga abin da ake buƙata. Muna da wa'innan bidiyoyin suna nan a hannunmu. To mu da Allah muka dogara, wallahi da Allah muka dogara. Duk wanda ya shirya sharri a ƙasan nan ba za mu ɗaga masa tsinke ba, amma za mu ɗaga hannu. Wallahi ba ma ɗaga tsinke za mu daki wani. Musulunci bai yarda da wannan. Musulunci bai yarda da tsangwama ba, bai yarda da zanga-zanga ba, bai yarda da zalunci ba, amma ya yarda mu ɗaga hannu mu gaya wa Ubangijinmu Rabbul Izza, kuma mun gaya masa. Wallahi abin da za ka ji daɗi a Najeriya, ko da musulmi yana goyon bayan wani fati, za ka ji yana cewa Allah ya zaɓa mana alkhairi. Kaga wannan kalma to ta karaɗe Najeriya a bakin masu imani. To don Allah duk wanda Allah ya zaɓa mana mu karɓe shi hannu biyu shine alkhairin.